Akwai irin haƙida wasu mutane za su kira mutane location a lokacin da ya kamata a ce ka ci abinci, sai a ƙi baka abinci, ana Allah Allah kai sauri ka gama, domin su ba sa so lokaci ya ƙure sai asara wannan ranar, sai ga gurin kawo abincin yana wahala. But amma a matsayin shugabanci da ƙungiyoyin, wannan abin mun haramta shi. Dole ka ciyar, dole ka shayar, dole kuma ka lura da lafiyar mutum.
Kurtsilu, gaura masa mari! Marici!
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Ni sunana Abdullahi Sani Abdullahi, amma an fi sani na da Baba Ƙarami. Sannan kuma ni an haife ni a garin Lagos a wata unguwa Agege. An haife ni around 1972. Sannan na fara primary a Agege, a Olusonya Primary School. So ina primary 2 kakanmu ta hau tsini ta tada rigima, ta ce duka jikokinta sai an dawo da su garin Kano. Sannan kuma ni ɗan asalin garin Garko ne. Iyayena da kakannina 'yan Garko Local Government ne. To wannan shine asalin farkon tarihin Baba Ƙarami. Well, it's quite long. Gaskiya na ɗan jima da fara harkar fim, don na kai sama da shekara 10 barkatai, kamar a at least dai zan yi kamar shekara 17, 18 da fara harkar fim. Kuma abin da ya ja hankali na na so na fara harkar fim, ni ma'abocin kallon Nigerian film ne. Sannan wata illa da na samu ko kuma cuta da na so in cutar da kaina, a duk lokacin da nake kallon Nigerian film, idan jarumin da nake so ya samu matsala, sai zuciyata ta dinga cewa irin ai sauri a rushing a kai shi coci a masa addu'a. To kuma ga mumini hakan kuskure ne. Daga baya na gane kuskure ne, sai na ce to idan har suna tallan addini ko kuma ga yadda addinin Kiristanci yake, why not ni in dawo fim ɗin Hausa in ba da gudunmawa? A lokacin da na dawo fim ɗin Hausa ba na zo as jarumi ba ne, na fara kasuwancin fina-finan Hausa ne. Allah cikin hikimarsa kuma ni Baba Ƙarami ni ne mutum na farko da na fara buga fim ɗin Hausa a faifan CD. To da haka da haka kuma sai ina abota da wani jarumi a garin Lagos ana ce masa Rafsan Nuhu. Muka yarjejeniya da shi zan ɗauki wani fim da ya fito jarumi Dangerous Twins, na mai da shi na Hausa. Da na ɗauke shi sai na mai da shi na yi auduga. Kuma na yi amfani da tallata addinina ko kuma na ɗauki wato labari akan rabon gado. 'Yan gida ɗaya suna raye, mahaifinsu aka yi masa fashi kuma aka sa ya kwanta da wata mata, kuma matan nan da ya kwanta da ita sai ta samu ciki, bai san ta ba ta san shi ba, a daji kowa ya rabu. Yana kuma da yara Hassan da Hussaini, shi kuma ɗayan da ya tashi babarsa dama Baturiya ce, sai ta ɗauke shi ta tafi da shi London sai ya kafirta. To kaga a addinin Musulunci shi bai halatta ya ci gado ba, saboda addinin ma bai believing da addinin Musulunci ba. Shi kuma wancan ɗan da aka yi kamar wani abu na saduwa da babarsa aka gano cewa ɗan Alhaji ne, shi ma bai ci gado ba saboda ba ɗa ne na tsatson ba, ma'ana babu aure a tsakani. To akan haka dai muka yi auduga. Fim ɗin da na yi na farko, gaskiya ba zan iya tunawa ba, da ɗan jimawa sosai, amma kuma a cikin fina-finan da na yi na farko akwai fim ɗin da na yi na 419 wanda na fito su Ali Nuhu da Momo suka damfare ni, na fito titi ina ihu na haukace akan dukiyar da suka damfare ni, ina cewa shinkafa Romeo is not available. To wannan kalmar da na yi, bayan an yi kamar 'yan satuttuka da fita, sai na ji duk inda na je sai na ji ana wai shinkafa Romeo not available. To ban ma san da ni ake ba sai daga baya na gane cewa ashe tsokana ce. So yana ɗaya daga cikin fim ɗin da nake respecting kuma su ne fina-finan da na yi na farko. Amma fim ɗin da Baba Ƙarami ya yi a kamfanin Ƙarami Multimedia na farko na kamfanin shine Auduga, wanda na yi shi a garin Lagos. Bayan na yi Auduga na dawo, Allah ya sa albarka a ciki, na koma na yi tufafi, na yi ƙage da gudun gara haka haka dai.
Dawo daga Lagos.
To alhamdulillah, gaskiya Mu gidanmu ko kuma family ɗinmu mune mana kanmu tambarin freedom. Ni ban hau wani tsini ba, ban kuma samu matsala ba, saboda mu idan ka zaɓa ba ka ce za ka yi, in dai ba ya saɓa wa addinin Allah ba, to ana encouraging ɗinka, ba a discouraging ɗinka. To amma kuma karo da na yi a masana'antar, wato wani fim da na yi na fito Alhaji Damina, duk irin zaluncin da na yi a fim ɗin ban ma san na yi ba, sai da daga baya da na ji mutanen gari ana ta ƙorafi. Na zo traffic, wata mata ta sauke gilas, "Kai ne Baba Ƙarami?" "Eh." "Kai ne Alhaji Damina?" "Eh." "Amma abin da kai, Ubangiji Allah ya ma, mutumin banza." Ta zage ni. Na ɗan zuce dai, sai na ji ta kira kalmar Alhaji Damina. Da na koma na sa fim ɗin da kaina, sai na ga ban kyauta ba, na kashe ɗan uwana, mahaifin ita Hannatu Bashir, sannan na makanta ta, na shaƙe ta, duka akan dukiya. So ni da kaina da na koma na ɗan ji ban kyauta ba, duk da fim ne, kuma na yi wa kaina faɗan ba zan sake irin wannan ba. Dan gaskiya na zo ma airport zan tafi Lagos, wata yarinya muna gaisa da babanta da babata, ta juya baya irin kamar 'yar shekara 6, 7, tana juyowa tana gani na sai ta fita a guje tana kuka tana "Alhaji Damina." So gaskiya na ji kunya sosai kuma ban ji daɗi ba. So shine ƙalubalen da na samu. To gaskiya ni a cikin nasarar da na samu, ban taɓa da ainu a harkar industry ba, shi ma nasara ce, ma'ana ban taɓa da na sani ba. Kuma daidai gwargwadon iko, wato na ribata, na mutunta, na ƙaru da sana'ar fim. Sannan kuma nasarar da na samu a lokacin da aka yi min national president na Arewa Filmmakers Association, a ƙarƙashin mulki na, na yi nasarar samo kuɗi daga wani bankin Najeriya wajen miliyan 30. Sannan kuma ta dalili na, na yi watan samu damar da aka bani dama a lokacin mai girma shugaban ƙasa Goodluck, na kai mutum 20 garin India, muka je muka ƙaro watan karatun ilimin fim. Bayan kuma mun dawo, aka sami Project Act Nollywood, wanda gwamnatin tarayya ta ba da tallafi ga 'yan kasuwa, ga 'yan fina-finan, wanda 'yan kasuwa ma na san akwai wanda mutum ɗaya ma aka bashi tallafi na jari shi kaɗai, ba bashi ba, wajen naira miliyan 45. Akwai wanda ya samu 45, akwai 35, akwai 'yan 20, 25. Sannan kuma an koyar da mutane na cikin gari, wanda kowane state an kira wasu an ba su ilimi kyauta, an ba su kayan aiki kyauta, sama da mutum 480. So na ji kuma African House lokacin gwamnan jihar Kano, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, aka yi wani taro wanda nan ma aka karrama mu, kuma aka ba mu wata dama ta cewar ya za mu rayu. So kusan wa'annan su zan iya faɗi, amma suna da yawan gaske gaskiya. So alhamdulillahi, alhamdulillahi, a koda yaushe na tsinci kaina. A ina dab da zan cimma, zan kuma cin masa. Dan in fact akwai abin da yake best known to myself, ma'ana sirri na ne, ba kuma zan gaya miki ko zan gaya mutane fa, kada in je ban kai ga cimma ba kuma a tare na hanya in yi tuntuɓe in kasa cin masa. Amma wani abu guda ɗaya da na sani da na cimma, wanda kamar a yau ne ma na cin masa, na taho, in fact wannan kuma sirri na ne. Next question. Gaskiya ni kusan ba role ɗin da ba a bani kuma ina yin sa, dan akwai wani fim da aka yi, shi kansa daraktan na cikin tsansa ba surprise, na fito kamar irin arnan daji. Muka kama wani ɗan ƙauye muka kashe shi, na sa hannu na fasa tumbinsa, na jawo hanjinsa na ci, ba wai hanjin mutum ba. Akwai wani abu da muke film tricks, da aka zo a kwantar da shi sai aka sawo kayan cikin tinkiya, sai aka sa riga aka ɗan lulluɓe. So lokacin da na ihu na sa hannu, so mutane za su ɗauka kayan cikin nasa na ɗauko, kuma yana ɗanyen na samu tumbi a hanta ne ko menene, na ci ɗanye, na gatsa na ci, domin ba mutane reality na cewar mu arnan daji ne na gaske. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da shi ma dai ina alfahari da shi, duk da dai gashi nama na ci ɗanye, kuma haka ya ba da reality akan yadda ake so. Gaskiya a yanzu wato muna da ƙalubale, kuma A kuma abin da nake faɗi, nake kuranta sana'ar fim, har nakan yi rantsuwa cewa wallahi tallahi babu wani kamfani ko industry da zai fito ya bugi ƙirji ko waye shi ya ce ya fi Kannywood ba wa samari maza da mata sana'ar yi. Muna ba tsofaffi, muna ba wa mata da maza tsofaffi, yara ƙanana, 'yan mata, waye da yawa, muna ba su sana'a. Kuma alhamdulillah, domin aka ce za a tattara ma adadin mutanen da suke ƙaruwa da sana'a ta ɓangaren Kannywood na industry, za ka sha mamaki. So wannan abu ne da muke alfahari da shi. Sannan ƙalubalen, wato wani abu ya zo bujuro mana wanda kamar akwai rauni namu na shugabanni, wanda abin in fact a kansa ma nake ƙoƙarin yaƙe shi. Mutane suna zuwa daga kudu, wasu 'yan kudu ma ba ma a Najeriya ba, za su zo su ɗebi jarumawa mu, su yi amfani da location ɗinmu, su yi amfani da labarin arewacin Najeriya, kaga suna cin ribar sama da naira miliyan 370 per fim. Sannan kuma dan reni jaruman namu sai abu mutum da 10,000, 20,000, 40,000. To wannan shine ƙalubalen ko kuma wani tuntuɓe ko kuma abin da mu yanzu ba za mu yarda da hakan ba. Za mu tashi tsaye kuma za mu kare mutuncin addininmu, mutuncin al'adarmu, da kuma cewar yanzu ne za mu yi abin. Eh, ba za ki rasa mutum da ƙorafi ba. Akwai kuma wanda ma in ya zo ba bashi ake ba, shi yake bayarwa. Domin idan mutum ya zo, wani kawai burinsa a haska shi a fim. Kuma ni zan yi mamakin mutum ya ƙorafi ya cewa an bashi kuɗi kaɗan. Shin wacce sana'a ya je aka bashi kuɗin da ya fi na fim? Sin ɗaya fa za ka fito, sin ɗaya za a baka naira 5,000, 10,000, ya danganta. Idan kuma a series ne kai kamar sin 100, roughly za ka samu wajen 100,000 a sati guda. Ki gaya min masana'antar ko ka gaya min masana'antar da za ka je a wata kai ƙaramin mutum a baka naira 100,000 da wani abu a ce salaranka ne, babu. Na san hikimaki ko kuma yawo kike kan ki jeho min tambayar, bari in jefa maki. Kina so ki amfani da wani bidiyo na yafi na ɗaya daga cikin iyaye mata da ta yi ƙorafi cewar in ta yi, wato kamar ba a bata enough ko kuma ana bata 2,000, 3,000. To abin da ta faɗa gaskiya ne, kuma abin da na so in tuna mata, ai girmamawa ne a aje wasu a ɗauko ki ke ki zo ki a bakin. Gaskiya ne ana haka, kuma ka san duk kasuwancin duniya ana samun wannan tuntuɓan. But amma ni abin da na fi yarda da shi, idan ka kira ni zan yi ma kaza, to nawa za ka bani? Mai ciniki, ciniki ya halatta. Amma idan har ka je kai baka ciniki ba, aka ɗauki abin da aka dama aka baka, ni ina ganin bai kamata ka yi ƙorafi ba. Ai da yadda ka aka yi, ba dole aka yi ma ba. To ban fiye so in ce wa ɗan adam ƙarya yake ko ƙarya yake so ya faɗi. Amma ka yi haƙuri, abin da ka faɗa ni ban kalle shi a daidai ba. Kamar yadda na gaya ma, duk mutumin da ka kira shi kowa adadi, iya aikinka iya kuɗinka. In kai aiki kaza kuɗinka. Yanzu idan na ce ma ga ta yadda suke samun kuɗi ko kuma ga dalilin da yasa suka fi jaruma samun kuɗi, Allah zai kama ni. Ni na sani daidai tsaki, daidai gwargwado, daidai mai ake faɗa. Za a baka hakkinka ko a ciniki da kai. Wasu ma da suka waye agreement ake da su. Za ka yi min aiki kaza, kwana kaza za ka yi, kullum zan ci da kai da safe, zan ci da kai da yamma, zan ci da kai da daddare. Idan ka gama sinasinan ka kaza ne, zan baka kuɗin ka kaza. Kuma mu a shugabancin mu ai mun yaƙi irin wannan mutanen. Wallahi tallahi duk mutumin da aka sa shi aiki wani producer riƙe masa kuɗinsa, wallahi ƙarya ne, sai ya biya. Ko shi ɗin kake yawo da shi sai ka biya shi. Ni ba jarumin da bana jin daɗin aiki da shi. Sin ɗin da na fi so, akwai wani fim ɗina da na fito a ɗan bori, gidan wani yaro ya zamana da aljani yana damunsa, matarsa tana ta samun matsala, ya kira wani mai harkar bori, ni da wata ita mahaifiya ce ta sa gemu a dole ya bori ce. A neman garaya, na shiga ɗakin gidan, ina shiga sai wani aljani mai kama da ni sai ya fito. To ya wahalar da ni, ya ƙaryata ni, ya tabbatar da mutane cewa ni ba ɗan borin ba ne. Wanda ƙarshe ma a guje na fito daga gidan. Ana ina za ka, ina aljanin, na fito a guje. To gaskiya ina jin daɗin sa, kuma ni ba ma abocin dariya ba ne, amma in na zauna ina kallon su ɗin, dan ko a wayata na sa shi, ni da kaina abin yana bani dariya. Ina da awar zan cire aljani, ashe ƙarya ce, ba aljanin zan cire ba, aljanin kuma ni ya zo cire ni.
Yanzu kai saboda rashin kunya mu za ka zo ka kora? To bari in gaya ma, kakannin kakannin kama ni na koya musu harkar bori. Ƙarya kake. Dama na daɗe da jin labarinka, kuma yau zan koya maka hankali. Ni zan cire ka daga gidan nan. Kurtsilu, gaura masa bari. Marci!
Sannan da ba a bani abinci ba.
Kamar yaya?
A'a, yau kuma tunda na ce sannan da ba a bani abinci ba, akwai irin haƙida wasu mutane za su kira mutane location a lokacin da ya kamata a ce ka ci abinci, sai a ƙi baka abinci, ana Allah Allah kai sauri ka gama, domin su ba sa so lokaci ya ƙure sai asara wannan ranar, sai ga gurin kawo abincin yana wahala. But amma a matsayin shugabanci da ƙungiyoyin, wannan abin mun haramta shi. Dole ka ciyar, dole ka shayar, dole kuma ka lura da lafiyar mutum. Jan hankalin da zan wa 'yan fim, dan Allah dan Annabi, mai hankali mu kuɓuta ko kuma mu haƙura ko mu nisanta da harkar abin da ake cewa siyasa. Domin siyasa ta cutar da Kannywood, siyasa ta cutar da wanda ma da suke ma'aikatanmu. A dan recently wani bidiyo ma da na yana ta yawo a social media, ɗan fim yana faɗa da ɗan uwansa ɗan fim, wanda da idan Baba Ƙarami ya mutu, kan wani ɗan uwana ya zo, ko accident, idan kan wani ɗan uwana ya zo gurin da na accident, sai kin ga 'yan fim sama da guda da yawa ana ƙoƙarin ya za a ba sutura, ya za a suturta ka, ya za a taimake ka, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. But amma ba mu hana cewar a siyasa ba. In mutum ya siyasa ruwansa, amma kar mu bari mu ci gaba da barin cewa siyasa ta tafarraƙa mu har ta kai muna sa makami muna nema mu juna illa. Wannan ni ba na goyon bayan siyasa ta industry, amma ina goyon bayan mutum ya je ya siyasa su shi kaɗai, ba wanda zai ce ma dole. Amma mun samu matsala ta gasken gaske da harkar siyasa a Kannywood.